Kan soyayya.
Wai dan Allah kai wani irin maye ne, har gida zaka biyo ni? Amma jira ni, ina zuwa.
Kai baka ga abin da ta aikata ma bane? Ka bar ni na saka ta yi da na sanin zuwan ta duniya.
Sata ta yi da na sanin zuwan ta duniya? Ni kuma da na sa ka yi da na sanin sani na a rayuwarka.
Ni kake gaya ma wannan magana akan wannan matsiya?
Kakka soma, kakka fara, kakka soma zaginta. Domin ba kai ta aikatawa ba, ni ta aikatawa. Wannan tsakanina ni da masoyiyata ne. Kakka shiga ciki domin babu ruwanka.
Lallai akan soyayya idanunka sun rufe, hankalinka ya gushe. Akan soyayyar wacce ko san ka ba ta yi, amma kana ƙoƙarin wulaƙanta abokinka tun na yarinta. Ba komai, na gode, ga ka ga masoyiyarka.
Akan so ne.
Ban san me yasa ba, a duk sanda Allah ya bani dama idanuna suka yi tozali da ganinki. Tabbas a wannan rana wuni nake a cikin farin ciki. Babu abin da za a yi min ya ɓata min rai illa a taɓa min ki. Idan kuma na ji muryanki, ruhina samun salama yake. Duk da wulaƙancin da kike min, amma kullum son ki ƙara daɗuwa yake a cikin zuciyata. Ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba. Ko da za ki ringa sa wuƙa kina riɗan namana. Idan da kina ɗaukan zance na a matsayin wa hauka, to yanzu ki ɗauki zance na a matsayin gaskiya cewa ina mutuwar sanki. Na ga yanzu ranki duk a ɓace yake. Zan tafi yanzu, amma tabbas zan dawo ƙofar gidan nan. Idan kika ga ban dawo ba, to lallai mutuwa ne, babu ni a raye. Na bar ki lafiya.
Da ni da ke mun dace ne, duniyar so can za mu je.